Wallahi birin da ke tsakanin Makka da Ta'if ya fi ɗan Najeriya samun gata. Wanda gaskiya ne, in sun ji zafi su gyara mana, in ƙarya ne sai a ce ƙarya muka yi. To biri za ka jefa mishi abu malam, sai ka sai abu riyal 20, riyal 30, kaga anan kusan 12,000, ka jefa ma biri, idan ya cafke ga ka buɗe sai dawo ma da abunka. Shi za ka walakanta ka bashi buɗaɗɗen abinci, ka turo sabo ya yage da hannun shi sai ya ci. Biri abin da ban dariya, amma ba abin dariya ba ne, abin takaici ne. Haka ne. Wallahi ni na ga helicopter, kaga jirgin sama, shi ke zuwa yana jefa masu kuraye da abu abinci a daji, saboda kar su fita su je su kashe junansu, su farautan junansu. Ba wai su kashe ɗan adam ba, kar su kashe junansu, su kansu ana so su rayu. Dabba aka gabata da lafiya, harbinta za a yi da allura ya sa ta ta faɗi ba ƙarfi jikinta, a sauka a yi mata magani, in na asibiti yana ɗauke ta a jirgi a yi mata magani, a sauke ta a daji ta ci gaba da rayuwa. To, ka san me yasa ake faɗi wannan abin takaicin? Duk fa wannan arzikin da ake wancan abin da shi fa, muna da wanda ya fi shi a nan fa. Wallahi muna da wanda ya fi shi a nan, amma kuma ba mu da shugabanni, ba mu da 'yan ƙasa masu kishi. Ke yasa kana Najeriya kawai kai tauhidin nan ka zauna lafiya, sauran abin kai ta bugawa, in Allah ya zaka tsallake ka tsallake, in baka tsallake ba lahira ka ce kyau, shikenan. Allah ya sa mu dace.